Unguwar da ka je, 'yan unguwar sun san su waye 'yan daba. Daga unguwanni suke fitowa, ai ba daga wani gari suka zo ba. Za ka ji da ana lakabi a ce 'yan unguwa kaza ne, 'yan unguwa kaza ne, da 'yan unguwa kaza ake rigima. 'Yan unguwar da suke zaune a unguwa ai sun san su, sannan mutanen unguwar sun san akwai dan wane ma, akwai dan wane, akwai dan wane, kuma sun san meye dalili da ya zama haka. Saboda haka in level ne wanda mutanen unguwa za su haɗu su yi maganin abin, sai su haɗu su. Idan kuma abu ne da gwamnati ya kamata ta yi, wanda kullum ni na fi danganta laifin a gare ta, ya kamata a sanar da gwamnati ta zo ta ɗauki mataki. Amma abin ba kai kaɗai yake shafa ko ni ba, a'a, baƙon ma da ya shigo garin, sanda wanda zai taho kuma daga wani garin ma ya zo yi sana'ar ba zai zo ba, ya zo ya kasuwanci ba zai zo ba, saboda ya san ba zaman lafiya, anytime za a iya zuwa a far masa. Duk wannan yaran da ka gani, na gaya maka akwai dalilin da suka zama haka. To mutane ba su iya maganin dalilin mutu, ya kamata mutane su tashi su yi abin su yi wa tufka hanci su kuma.
To ta yaya za su yi tufka?
A gashi ana ta kwamitoci a unguwanni. Akwai unguwa yanzu in gaya ma 10 da su ba za a musu wannan shekantakar ba, saboda sun ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka. Amma wanda suka zauna sakaka suna kallo yaro ya je iyo abin da ba daidai ba, ya shigo gidansa a bashi mafaka ya ɓuya. Ai kaga dai ga wanda suka ɗaure maki. Ba ka taimakon mutum, me za ka gaya mari? Ba zai ji magana ka ba. Saboda haka suka fi ƙarfin iyayensu mata, suka fito suka addaba jama'a. Kaga in ni gwamnati ne ni, kaga wannan uban na kama shi na tsare shi, ba zai fito ba. Saboda haka duk taɓarɓarewa aure ce ta kama mana wannan abun wallahi.
Ba yanzu idan aka fito ana rikicin daba, kawai mutane sai su kulle shagunan su su tafi kenan.
A tarasi inda wani ne zai zo alaji ya cutar da kai, wani ne zai cutar da kai. Saboda haka ka kulle shagon ka ka gudu. In suka raina ma gurin, sai su Allah ma shagon su ɗebe ma kaya. Wanda kuma ba su da tsoro, su ma sun sai gorori sun aji. Inda suka to su ma suka ganka da gora, ba za su zo wajen ka ba. Haka ya kamata mutane su yi. Kowa ya sami gorar sa ya ajiye, in suka to suka ganka da gora, ya je can su karata. Tunda faɗan a junan su ma suke yi ai. Wasu ne kuma ma daban ai suke towa, su kuma masu yin wannan satar ma. Gashi na gaya ma, ka samu gora ka kai ma ka ajiye. Ya to da wuka, kai gora ka fi ƙarfin sa. In ya ganka ma da gora ka, ba zai zo kusa da kai ba, ba zai zo kusa da kai ba, ba zai zo kusa da kai ba.